Kure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza. Majalisar tarayya mu Abba za mu zaɓa ɗan Ganduje zai ba matasa aiki kunya ya ba mu shi zomo ya kasa. Kure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza. Majalisar tarayya mu Abba za mu zaɓa ɗan Ganduje zai ba matasa aiki kunya ya ba mu shi zomo ya kasa. Kure gudun zomo.
Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, alhamdulillah mun ziyarci ƙasar Faransa domin mu a ɓangaren aiki mu fullo da manoma ɓangare daban-daban yadda za su bunƙasa noma da kiwo a ɓangaren Najeriya da kuma jihar Kano baki ɗaya, wanda a bisa sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje isa muka je wannan ƙasa, kannan kuma mun dawo da abubuwa masu yawan gaske wanda za su taimaka al'ummar jihar Kano wajen harkar bunƙasa noma. Dawo mu da kare da aka gani, in za ka iya tunawa akwai lokacin da shi a in Allah da mai takarar da ɗan majalisar tarayya Injiniya Abba Ganduje a yake ikirari cewa lalle lalle lokaci yayi domin a kama zomo domin ya hana a ba matasa aiki, ya kawo ɓangaren ci gaba a wannan constituency din namu na Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, wanda alhamdulillah mun sani a al'ada irin ta Bahaushe, in dai aka ce ka sa wani abu mai bala'in gudu mai wahalar kamuwa, musamman in abin yana da mu'amala ko kuma yana da akasari da irin dabba irin ta zomo, to babu babban abin da kake tanazar masa irin kare. Wannan shi sa da muka je wannan guri muka ga wasu katin katin ɗin karnuka wanda suke da dabaru kala-kala daban-daban wanda za su taimaka cikin sauƙi domin a kama wannan zomo wanda ya hana a ba mutane aiki, ya hana a kawo ci gaba na ɓangare daban-daban wanda za sa wannan ɓangare namu na ɓangaren Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, domin ya kawo musu ci gaba na ɓangare daban-daban.
Kure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza. Majalisar tarayya mu Abba za mu zaɓa ɗan Ganduje zai ba.
To ai duk abin da ya zo kana ɗaukar sa da daidai abin da kake so ka yi ka samar. Shi wannan zomo da muka sani a Allah wa rasulihi ya hana mu abubuwa masu yawan gaske, musamman abin da aka fi sani kamar yadda ne magana a baya ɓangaren kawo ci gaba. To dole ne shi kansa wannan dan takara mu sauƙaƙa masa sauƙin din ya masa hidi, mu kawo masa abubuwa daban-daban wanda zai taimaka wanda za a kama wannan zomo cikin kwanciyar hankali. Ɗaya daga ciki shine mu samo kare wanda yake babba, wanda ba sai mun sha wahala ba, ba sai shi kansa ɗan takarar mu ya sha wahala ba, ba sai al'umma wanda su ma suke so a kama wannan zomo sai sha wahala ba. Idan muka saki zomon nan cikin minti 5 kafin ƙarfe 12 na rana, in Allah da ya je duk da saƙo ya kamo wannan zomo kuma ya kama da shi mun yanka shi domin mutanen Dawakin Tofa da Rimin Gado su samu nasara, su samu aiki, su samu empowerment, su samu ɗaukar aiki, su samu taimaka matasa da kuma bunƙasa wannan yankin namu na Dawakin Tofa Tofa da Rimin.
Kure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun canza. Majalisar
Alhamdulillah mataki already alhamdulillah mun fara ganin nasara ta ɓangare daban-daban, musamman daga wajen al'umma wanda ake wakilta na wannan constituency namu na Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado. Nan bisa abin da muke gani a yanzu babu abin da za mu ga al'umma sai dai mu musu godiya, domin kullum a wannan tafiya ta Injiniya Abba Abdullahi Umar Ganduje kullum a nasara muke samu. Mutane da ɓangare daban-daban daga fati daban-daban ƙara shigowa cike cikin jam'iyyar APC domin su tabbatar da nasarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Dukkanin 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC tun daga shugaban ƙasa har zuwa ɗan majalisar jiha. Kuma abin ban sha'awa shine ɗaya daga cikin matakin da muka ɗauka shine kamar abin da ake magana a yanzu, mun zo da ƙaton kare. Wannan ƙaton kare wannan ina ɗaya daga cikin strategy ɗin dabarun da muka shigo da su domin mu tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a jihar Kano kuma da wannan constituency ɗin namu baki.
Kure gudun zomo Rimin Gado Dawaki Tofa sai mun.
Alhamdulillah, ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa a gaba shine kyautata rayuwar al'umma, taimakawa mutane domin su samu rayuwa mai inganci, domin su ma su samu abubuwan more rayuwa cikin kwanciyar hankali. Ɗaya daga ciki shine maganar samar da aiki. Mun san yadda constituency ɗin mu ya samu ƙalubale a baya ɓangaren Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado ɗin nan. Mun sani ɗan majalisar nan da muke da shi a wannan constituency da ya wakilci wannan constituency shekara 16, ba za ka iya lissafa mutum 16 za a ci ya samo wa mutane aiki a wannan yanki ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa a gaba. Na biyu shine taimaka wani kansa wanda bai karatun ba, a kawo masa wani abu wanda yake wanda bai yi karatu ba zai iya zuwa, in ma dako ne zai iya zuwa ya dako domin ya samu harkar da zai samu abin gudanar da rayuwarsa. Kannan ɓangaren ilimi, alhamdulillahi tun kafin Injiniya Abba ya zama dan majalisar tarayya, da yardar Ubangiji a kwanan nan ma za mu wani shiri domin mu taimaka wa ɗalibai waɗanda suke yin karatu tun daga A sakandare, ko in ce tun daga matakin firamare har zuwa jami'a. Jami'an nan ba wai kawai karatu wanda yake na digiri na ɗaya ba, daga wanda yake digiri na biyu, daga wanda yake digiri na uku, har ma masu wanda yake tunanin ya zama professor. Injiniya Abba yana so ya ɗau wannan mataki ɓangaren ilimi, ya tabbatar da cewa an taimaka al'umma domin mutane su samu ilimi. Ba za ka samu rayuwa mai inganci ba tare da ilimi ba. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da Injiniya Abba ya ba matuƙar muhimmanci ƙwarai kuwa, zai ba muhimmanci ƙwarai da gaske. Na uku shine ɓangaren lafiya. Alhamdulillahi, akwai tsare-tsare tun kafin Injiniya Abba ya zama ɗan majalisar tarayya, wanda a yanzu muna nan muna shirye-shirye wanda za mu taimaka wa mutane ɓangaren asibitocin nan. Za a samar da gadaje wanda mutanenmu na karkara, aƙalla in ka je asibiti za ka samu wurin da za a kwantar da kai. Idan ƙarin ruwa kake buƙata, idan tiyata kake buƙata, za a kwantar da kai a wani gurin. Akwai tsare-tsare daban-daban wanda za mu yi na samar da magani kyauta a asibitocinmu wanda suke ɓangaren Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, domin a inganta lafiyar al'umma. Bayan wannan, akwai ɓangaren su kansu mata masu ciki. Mun san irin yanayi na rayuwa da mata masu ciki suka shiga, musamman a wannan yanki namu. Ba mu taɓa ji ba ko mu taɓa gani mu taɓa jin labari ba dan majalisar tarayya wanda yake a yanzu ya kawo ko da paracetamol ne ya kai asibiti domin a tabbatar da cewa an ba dan wannan yanki. To Injiniya Abba Ganduje yana muna da shirye-shirye wanda haihuwa da awo har zuwa dan abin nan da ma'aikatan lafiya suke cewa postnatal care, wato irin zuwa asibitin nan da ake yi bayan mace ta haihu, wanda za a dinga samar da tsari wanda zai zama cewa an ba da duk wani abu da mace take buƙata, an ba da shi kyauta ba tare da kuɗi ba.
Gure gudun zomo Rimin Gado